Rayuwa da mutane masu kamar ruwa, tarko baya riƙe tsuntsuwa sai kaso tallafani ɗaya. Allah mai ɗazu da anjima, sarkin ƙasai, sarkin sama, in har ka hukunta an gama su ba hana kamar baki ɗaya.
Da annabi yan uwa.
Da masoya na sani da yawa, Allah kai kai muni soyayyar da suke gani suka so ni da shi baki ɗaya. Wasu yau ma sun zama yan uwa don tare muke yin rayuwa, in mun haɗu ba mu da damuwa sai zancen annabi shi ɗaya.
Da annabi yan uwa.
Gaisa yaya annabi, yaya soyayyar annabi, mu gaya wa juna annabi, wannan ne farkon tambaya. A birane ko a ƙauyuka yau mun zai daidai mu duka. Allah Allah ta mallaka ta baiwa annabi shi ɗaya.
Da annabi yan uwa.
Da akwai wata sabuwa har kibiya a cikin ruwa, ba a yi masa kaguwa don ba abu ne gaskiya. Wasu na nan sai ya fahu ya fahu.
Idan ka ga mutum da annabi dama da shi yake a birnin Madina ke bayarwa ba ɗan uwa.
Da ka zo Madina ka kura daraja a duniya, da ka zo Madina Allah zai baka lafiya, da ka zo Madina ka shiga aljanna gaskiya, da ka zo Madina an maka rahama gaba ɗaya, da ka zo Madina komai ka gan shi ɗaya. A birnin Madina rai kyau jiki da wainiya, a birnin Madina ba
zunubi babu zamiya.
A birnin Madina ka haye
guri ɗaya, a birnin Madina komai yake da gaskiya. A can za ka girbi shukar ka ta nan muje zuwa, kai ku taho muje zuwa.
Mu zama inda duk muka yi magana shi mu zama wanda duk ya so
ake gani, da shi ne abin sani, mu zama nasa inda duk muke ba a ganin wani, mu zama don kira da begensa muka yi farin jini,
mu zama rayuwar mu ce mutuwar masu barkini, mu zama in ana
na annabi to mu ake gani, mu zama sansani cikin sunnonin abin sani, kulliyar ma'adani,
mu zama masu ba da mu zama shi kadai yake mana daɗi a baɗini, mu zama zahirin mu ba wani bayan salamani, mu zama inda
annabi ne abin gani, ne abin gani.
Sirrin kana gurin sa
wadatar wadatuwa,
mafi arziki mafi iya
sauka ta gamsuwa,
a taskar Ubangiji zai zo
maka sabuwa, ibu da kanka sai ta yi maka bure ka ɗan uwa.
Sai ka ji mai kira yana
ta kira babu shi kuma,
sai ka ji kaka ka iso,
sai ka ji babu kai kuma,
sai ka ji ka yi sallama
kamar kuma,
sai ka ji an taba ka ba hannun sai ka ji ka tsaya kamar ka zauna sai ka ji tukuna suna motsi sai ka ji rayuka suna ta
babu kai kuma, a nan kuma, babu su kuma, tasbihi kamar kuma,
sai ka ji harsuna suna ta
kaɗawa da sallama, ƙoramu suna ta gudana ina kuma,
sai ka ji sai ka ji zantuka irin
na mazaje da sallama,
ka ji ana ta baka babu
abin zahiri kuma, fuka-fukai ta ina za su zo kuma, mala'iku ta tunanin ka su kuma, suna zuba a idanun kanan kuma, hasake suna bisa ganin naka su kuma, ba ka ina ka je kuma, ruhi ya kan fita ba bai zuciya ba ba, ya dilmiye shi rai bai gani ba ba, har kuke zama
da motsin ka saukar ganyaye kamar kai a sanda da zati a nan in ka tashi can sama.
Ina ji ina gani ba san mai na ce ba ba, kai ne abin gani.
Mutu ne na ganda aljanna mun da armashi da mala'ika ba ba zare ba kwanta ba ban ji an mun wata tambaya ban ji ƙaho ba ban ji an
Rabba karsashi, ba shi, wata busa ba tarsashi.
Ka sha daɗi duna ka kwana ɗaya wannan minti 18 ke. Kunna? Wai, kai bot ne? Ba ban
Sai mai gabatarwa Umar Habibu Kano ba kwana.
Allah. Annaboni ina gaida kai, ka taka lafiya shugaba.
Laifina da gobe.